A daidai lokacin da ake gab da shiga sha'anin zaɓe a shekarar 2023, wanda ake ganin wani yanayi ne mai matuƙar zafin gaske, 'yan siyasa mabambanta a nan Kano sun fara kiraye-kiraye da jami'an tsaro da su kama shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas kan abin da suka kira kalaman tunziri da shi Abdullahi Abbas ɗin ke yi, wanda ka iya kaiwa a samu matsalolin da za a zo ana dana sani. Wannan dai na zuwa ne cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP na jihar Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya aiki wa manema labarai, inda ya ce gwanin nasu a madadin al'ummar jihar Kano sun kwana da mamakin yadda shugaban APC na jihar Kano Abdullahi Abbas ke yin kalamai waɗanda za su iya tunzura jama'a har ma dai da kaiwa a samu rikici mai munin gaske. To amma dai da mamaki jami'an tsaro sun yi gum da bakunan su. Sunusi Bature Dawakin Tofa ya ci gaba da cewa a wannan gaba ne ya zame musu dole ba su da wani zaɓi illa su kira ga jami'an tsaro da su tabbata sun kama shi Abdullahi Abbas da kuma gurfanar da shi a kotu, domin kuwa ire-iren waɗannan kalamai ka iya kaiwa a samu rikicin da za a yi asarar rayuka. Har ma dai ya ce a wannan gaba matuƙar jami'an tsaro ba su yi abin da ya kamata ba, to fa su ba su da wani zaɓi illa yarjejeniyar zaman lafiyan da aka yi da su su janye daga ciki, su kuma yi abin da suke ganin zai zame musu mafita. Kazalika ya kuma yi zargin cewa ko da a kwanaki 2 da suka gabata, dan takarar gwamnar na jam'iyyar NNPP ya yi taro a unguwar Ciranci da ke karamar hukumar Gwale a nan Kano. To amma dai ya yi zargin cewa wasu matasa ƙarƙashin jagorancin ɗan cikin shi Abdullahi Abbas ɗin mai suna Sani Abdullahi Abbas, wanda aka fi sani da Oci ɗan daba, haɗin gwiwa da wani matashi mai suna Junaidu Abdulhamid, bisa rakiyar wasu 'yan daba sama da mutum 50 sun afka wa tawagar gwanin nasu, har ma dai da lalata wasu kayayyaki a gidan da nan ne mahaifarsa a unguwar Ciranci, har ma dai da lalata musu hotuna a ofishin jam'iyyar ta NNPP da ke mazaɓar Ciranci a nan Kano. Har ma dai ya ƙara da zargin cewa wani ɗan sanda daga caji ofis ɗin Gwale mai suna Rayyanu shi ne ya dinga bawa 'yan dabar mafaka har suka afka wa mabiya jam'iyyar ta NNPP a unguwar ta Ciranci da ke Gwalen a nan Kano, wanda a cewarsa a halin yanzu da yawansu magoya bayan nasu na gadon asibiti, wanda a cewarsa wannan ya zo musu da mamaki ƙwarai da gaske, duk irin yunkurin da sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ke yi wajen ya yaƙi harkar daba, amma sun yi zargin cewa baturen 'yan sanda na caji ofis ɗin Gwale da ke nan Kano da kuma baturen 'yan sanda na caji ofis ɗin Mandawari su ne suka dinga tallafa waɗancan 'yan daba, waɗanda suka yi zargin cewa sun fito ne daga gidan shi shugaban jam'iyyar ta APC na jihar Kano da muggan makamai da har suka yi musu barnar da suka yi musu. Har ma dai ya ce idan har za ku iya tunawa, a ranar 12 ga watan Fabrairun shekarar 2019 irin hakan ta faru a kan dai gwanin nasu Abba Kabir Yusuf, wanda wannan gida dai mallakar gwanin nasu Abba Kabir Yusuf an banka masa wuta, wanda kuma a cewarsa a wannan lokaci duk da korafin da suka shigar, amma dai rundunar 'yan sanda ta jihar Kano bata ce komai akan al'amarin ba. To amma dai a cewarsa a wannan gaba lauyoyinsu na tattaunawa da kuma ganin irin mataki na shari'a da za su shigar domin dai neman haƙƙinsu. Duk da yake dai daga baya an jiyo shugaban jam'iyyar ta APC na jihar Kano Abdullahi Abbas na cewar ai ba a fahimce shi ba ne, domin kuwa kalaman da ake zargin yayi na ko da tsiya ko da tsiya-tsiya sai sun ci zaɓe a shekarar 2023 ba wai don a tada hankali ba ne, kawai dai wani sabon salo ne na siyasa.